Ku na tsofaffin ɗalibai, kamar yadda ka faɗa, irin ayyukan da kuke a cikin al'umma bayan kun gama karatunku na wayar da kai, musamman manoma, irin noma na zamani yana da kyau ƙwarai da gaske. Domin dama aikin da ya kamata ku yi a matsayin ku na wanda kuka karanci aikin noma na zamani, kuka dawo cikin al'ummar wanda su Allah bai ba su dama sun je irin makarantun da kuka je ba. To ya zama wajibi a gare ku ku wayar musu da kai a rungumi noma na zamani. Domin shi noma na zamani daban yake da irin noma na da. Irin da ake shukawa ma daban yake da na da. Kai ko jama'a ma daban suke da na da.
Allah taimaki sarki.
Saboda haka muna da gagarumin aiki a wurin na wayar da kan manoma yadda za su tafi da harkokin nomansu a zamanance, kuma yadda za su ci gajiya ma irin bashin noma da gwamnati suke bayarwa. Yawanci manomanmu da suke karkara ba su san ma hanyar da za su bi ba. Kuma a matsayin ku na 'yan boko wanda suka san duk hanyoyin da ake bi domin a ci gajiyar wannan tagomashi da gwamnatoci da suke bayarwa, ya zama wajibi a gare ku ku wayar wa da manoma kai, a sa su a hanya yadda za su ma su amfana, domin suka amfana duka jama'a sun amfana. Domin dole ne dai a ci abinci, kuma abincin nan noma shi ake yi. Muna yi muku fatan alheri, muna gode muku ƙwarai da wannan ziyara da kuka kawo mana.
Muna godiya.
Muna sake jawo hankalinku ku haɗa kanku gabaki ɗaya, ku riƙa magana da murya ɗaya, musamman kamar yadda kuka kira tsofaffin ɗalibai. Domin duk a cikinku ba duka ne aka zama ɗaya ba. Ku riƙa duba matsaloli a cikin domin ku taimaka musu. Kuma daga nan ɓangaren Allah ya yarda.